أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 3 ga watan 12 shekara ta 2019 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Rabi'u Sani, hijiran Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama 1441. Allah Ubangiji ya yi mana jagoranci a nan duniya da lahira. Allah ta Alƙur'ani ya cece mu a duniya, ya cece mu a lahira. Ci gaba da tafsirin Qur'ani mai girma, muna nan dai a cikin suratul Ghafir, aya ta 63 da huɗu, kamar yadda Malam Idris Abubakar mai karanta. Menene Allah ya ce mana?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الله الذي جعل لكم الأرض قرارا والسماء بناء وصوركم فأحسن صوركم ورزقكم من الطيبات.
Na'am.
ذلكم الله ربكم، فتبارك الله رب العالمين.
To Allah subhanahu wa ta'ala yana faɗa mana a wannan suratul Ghafir. Allahu allazi ja'ala lakum al-ardha qararan. Allah shine khalaqa al-arda wa ja'ala lakum al-arda qarara. Farko dai shi ya halicci ƙasar, sannan ya sanya muku bi kamar tabbaci. Da ba duk wani ɗan adam akan ƙasa yake tabbata. Da aljani da dabbobi gaba ɗaya Allah ya sa ta ƙararan, wurin zama, wurin matabbaci. Kowa yana da inda yake kwana, mutum ne ko aljan ko ƙwaro. Allah ya mana wannan ƙasa ga ta nan kawai, mu yi noma, mu yi gini, kuma tun da aka fara karci-karci a kan tabbata taɓa ce wayo Allah ba. Jama'a, kowa ya yadda yake so da ita, a karta ta, a yi ƙasa, a yi gini da ita, a yi menene. Ƙasar nan dai ba ta taɓa ban komi ba, ta kuma girgiza ba. Ya kuma ba ƙararan wasa ma a bina'a, ya sanya muku sama kuma a matsayin rufi, rumfa. Wa banaina fawqakum sab'an shidada. Mun halitta abubuwa masu ƙarfi guda bakwai a sama da ku, su ne sammai guda bakwai. Sun ma dai ba su taɓa cewa sun zobe ko sun faɗo a kanmu ba. Ɗan uwa musulmi, Allah ya riƙe kanta, ya riƙe su. Kuma shine bayan ya yi ƙasan ya yi saman, ya ce yumsiku samawati wal arda an tazula. Ya riƙe ƙasan, ya riƙe saman, Allah ya don kasa kusa da ba duk wanda ya tashi haka ya gani. Wasa ma bina'a. Bayan haka wa sawwarakum, ya kuma suranta ku, ya daidaita halittar ku a cikin cikin uwayenku. Jama'a, muka fito a mutane, ko ya duba kansa, ya duba dan uwansa ya gani. Allah ya ce ni na muku wannan. Fa ahsana suwarakum, kuma Allah ya ce na kyautata muku suran ku, ban halicci irin ku ba a tsari da kyau, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa sawwarakum fa ahsana suwarakum. Bayan na yi ku, na daidaita halittar ku, an fito da ku a matsayin mutane masu rayi, Allah ya ce warzaqakum min at-tayyibati, na azurta ku da arzikin cin abu mai kyau. Wato ku in ba abu mai kyau ba, ba za ku ci ba, ba za ku ci rubabben abu ba, ba za ku ci abun da ya jirkita ba, ba za ku ci abun da ya yi wari ba. Malam, ka ji halitta, in ji Allah. Da azurta ku da wannan. Dan adam ne kadai zai sa abinci ya furza, ya ce suka ya yi tsafi, ko ya ce suka yana wari, ko kuma yana tsafi kai, ko dai abincin da ya lalace ba zai ciwu ba. To da zai zubar a kan bola, in ya zagayo zai ga masu ci kuma da gudu. Su ne dabbobi, su kuma sun samu abincin su a wannan lokaci. Da Allah da yi bambanci. Idan ya ga dama zai ya samu ne masu cin rubin, kuma ba a da za a yi. Allah ya ce wa razaqakum min at-tayyibati, na azurta ku da abubuwa masu tsarki, masu kyau, ku sai masu kyau za ku ci, in ji Allah. Kai, wannan abubuwa da Allah ya lissafa, ya ce zalikumullahu rabbukum.
Mai muku wannan aiki ba shine Allah ubangijin naku, ai khaliqukum wa ma'budukum, wanda ya halicce ku kuma abun bautan ku shi ne Allah, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace tabarakallahu rabbul alamin. Kai ko nan aka tsaya, Allah ya tabarakallahu rabbul alamin. Albarkar Allah da nuna kudura da iko da nuna ko ina ka gani sama da ƙasa da ku mutanen da abin da aka halitta muku na ku ci din, kawai da an gani an san Allah ne ya yi su. Ashe albarkokin su sun bayyana, kowa ya gani. Sai dai a yi tawaye a cikinsa da gangan, amma kowa Allah ya bayyana kudurarsa, ya bayyana albarkokinsa, ya bayyana ajaib abun mamakinsa, kowa ya wasu a ƙasa, kowa ya tabbatar kuma ya gani. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, rabbul alamina, wanda yake ubangiji dukkan halittu kuma khaliquhum, fi halicce su. Sai ya ce
هو الحي لا إله إلا هو فادعوه مخلصين له الدين. الحمد لله رب العالمين.
Kuma a yanda ya tsara muku nan, huwa al-hayyu, shine rayayye. An same shi a raye kuma za a tafi a bar shi a raye, rayuwar kowa za ta ƙare amma sai dai shi. Kullu shay'in halikun illa, duk abin da ke ƙasar na Allah ta mai halaka ne, in mai mutuwa ne mai mutuwa ne, kai mutuwa ai halaka ne, illa waja, sai Allah zai riƙe. In ji Allah subhanahu wa sai Allah zai riƙe shi kadai. Huwa hayyu la ilaha illa huwa. Saboda haka fada uhu, ku bauta masa, wasihuhu, ku kaɗaita shi, mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake addini a gare shi. Kar ku yadda ku gaure ibadarsa da wani, kar ku yadda ku gaure ibadarsa da wani abu. Shi kadai wa da kula da ni da shi za ka dai za ku bautata. Sai ya ce alhamdulillah. Ai ko nan aka tsaya, ai mara godiya ta tabbata ga Allah. Allah ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata lillahi ga Allah shi kadai, rabbul alamin. Akwai rabbi ne, rabbil alamin, ubangiji dukkan halitta, khaliquhum wa ma'buduhum, mahalicin su kuma abun bauta. Godiya ta tabbata a gare shi. Sai ya ce
قل إني نهيت أن أعبد الذين تدعون من دون الله لما جاءني البينات لما جاءني البينات من ربي وأمرت أن أسلم لرب العالمين.
Na'am. Kul, ka ce musu ya Rasulullahi, kankan annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ka ce da su nuhitu, ni manzon Allah an hane ni an a'buda allazina tad'una min dunillahi, an hane ni da in bautawa abin da kuke bautawa koma bayan Allah. Idan duk duniya za ta bauta wani abu koma bayan Allah, manzon Allah yake ni ka an hane ni, Allah kadai zan bauta wa, inji annabi sallallahu alaihi wasallam. Lamma ja'ani al-bayyinatu min rabbi, lokacin da hujjoji suka zo mini daga ubangiji na mahalicci na, cewa shi kadai ya kamata a bautata mata, wato shi kadai kan a haɗa shi da ko inda Allah ya kawo wannan dalilai suka iso ne daga gare shi, domin kan an umurce ni kan in bauta wa abin da kuke bauta wa min duniya koma bayan Allah. Wa umirtu, kuma ni manzon Allah an umurce ni an uslima, in yi saranda, in miƙa wuya, musulunta li rabbil alamin, ga ubangiji dukkan halitta, kar mai motsi, kar mai komi sai abin da yake. Hadis matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shugaban masu tauhidi na musulmi, yace
هو الذي خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم من علقة ثم من علقة ثم يخرجكم طفلا ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتبلغوا أشدكم ثم لتكونوا شيوخا.
Wa minkum
ومنكم من يتوفى من قبل ولتبلغوا أجلا مسمى ولعلكم تعقلون.
Huwa allazi, bayan shi rayayye ne, a raye aka same shi, a raye za a bar shi. Huwa allazi khalaqakum, kuma shi ne ya halicce ku. Jama'a, da ba ku ya halicce ku.
Min turabin, daga ƙasa, laka, yumɓu mai wari. Malam, kaji asalin mu, domin Annabi Adamu ne shine aka halitta daga ƙasa. Amma ko gobe ko jibi Allah sai ya ce da ƙasa na yi ku, saboda ga Adamu muke. To ba annabi Allah subhanahu wa ta'ala khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakun. Tunda yayi shi da ƙasa, yayi bodin sa, yayi siffar mutum, gangan jikin mutum, ya busa masa rai, ya ce to Adamu daga nan kun, ku kasance kawai. Daga nan Allah ya wuce a hakan halitta ya gama da ita. Malam, sai yaɗuwa ake daga nan har tashin kiyama, tun da aka ce kun fayakun. Summa min nutfatin, bayan ƙasar kuma Annabi Adamu kansa yana da mata, aihuwansa ta farko min nutfatin, daga digon maniyi ne, shi kaɗai aka yi da ƙasa. Haka muka jonu daga shi da matarsa ɗin nan. Allah ya ce wa bassa minhuma rijalan kaseeran. Duk mutumin da kuka gani a duniya an watsa su daga mutum biyu, Adamu da matarsa. Don haka shi kaɗai aka yi da ƙasa. Shi kansa aihuwarsa na farko da digon maniyi ne. Yace daga nan Adamu da aka yi su da ƙasa, summa min nutfatin, sannan sai aka mai da halittar naku salsalan daga digon maniyi. Namiji ya diga nasa, mace ta diga nata, sai a haɗa, a cuɗanya, a kwaɓa shi, sai a fito da mutum daga ciki. In ji Allah subhanahu wa ta'ala. Daga digon mani, summa min alaqatin, daga nan sai aka yi mu da gudan jini. Gudan jinin nan idan an yi shi sai a rataye shi a mahaifa, rataya shi ake yana ne a mahaifa. Shi ne alaƙa, ai yuta'allaqu fil arhami, ana rataya su a mahaifa ne wannan gudan jini ɗin. Shi yasa aka kira ta min alaqatin, domin jini aka ga dan sunansa, amma sai aka kira da wani abu ratayewa a jikin mahaifa. A nan za a kaɗa shi daga jinin nan da yake rataye a wata aya, daga nan yake summa min mudghatin, daga nan sai a murmure gudan jinin nan sai ya zamo tsoka. Jama'a, daga tsokan nan Allah ya ce menene? Fa khalaqana mudghata izaman, a jikin tsokan muke fito da kasusuwan ɗan adam kan mu jera su. Ba a da aka za a rage, sai an gama cire kasusuwa duka, an miƙe su, an yi gwiwowi, an yi duk abin da ya kamata na gaɓoɓi da gajeru da dogaye. Sannan kuma na kasu halahama, sannan sai mu tufatar da wannan kashi kuma nama ya zo ya lulluɓe shi. Sun ma'aisha na kun karɓar naka, sai kawai a ga wannan abu gaba ɗaya ya koma wata halitta ko mai zare ido mai tafiya a bayan ƙasa. Ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yake summa min alaqatin ko summa yukhrijukum tiflan, sannan daga cikin mahaifan nan naku yukhrijukum, Allah ke fitowa da ku a wani hali tiflan, halin ku kenan, kuna yan tayi, la ta'lamuna shay'an, a lokacin da kuka zo duniya ba ku san komai ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. In gobara ce zai ta cinye ku, in maciji ne sai ya sare ku, in wani bala'i aka gani aka barka a wurin, kai dai sai dai ka shiga, baka san ma ana yi ba, dai ka mutu a wuri. Yan uwa musulmi, ku ji yadda Allah ya mana. Summa litakunu, summa litablugu ashuddakum, da haka kuma za ku kai ƙarfin ku. Balaga ashuddahu wa balaga 40 sanata, mutum kowanne daga cikin ku ya kai ƙarfinsa ya kai shekaru 40. A lokacin ko ubansa in bai ba shi wuri ba, je zai karɓe shi saboda ƙarfi kawai. Ya kware da gaske, ko uban sai dai ya kauce masa, balle zamanin nan. Ya kware a to mutum ya zo ya miƙa maka hannu ya gantsare fiska, ba zai mare ka ba ma, sai mare ka ba zai kai uba. Kun ji yadda ake tafiya malam. Wani adam sun fito kuma za su ɗauki wannan irin abubuwa. Summa litakunu shuyukha, daga ƙarfin ne fa Allah ya ce kuke kasancewa shuyukhan, tsofi. Sai san ba ku ba ku san abin da kuke yi ba. Sai yara su da kai wannan tsoho ya rikice, ya yi magana ya ce ba shi ya yi ta ba. Sai ɗansa ya zo ya ce ba aka samu baƙo, bai san komai ba. Likai la ya alama ba da ilimi, likai la ya alama shay'an, don ya dawo bai san komai ba, ba da ilimin da bayan ya sani. Ba na kaji abin da Allah ya mana. Shi kenan an koma yaruntar da aka fara, an koma ita. Dan uwa musulmi, summa takunu shuyukha wa minkum, daga cikin ku kuma man yutawaffa, akwai wanda ake karɓar ransu tun suna Min qablu, ay min qabli shuyukhi, kafin a kai tsufa. Eh, ƙwarai da gaske. Eh, mutum ya kawo gaban doki sai a ce ya mutu. Saurayi an gama. Eh, wasu suna ɗan ƙanƙanana suke mutuwa. Kai, wasu mazan tun daga ciki ake kashe su. Uwar ma ko a yi tiyata a fitar, ko ya kashe ta su tafi tare, ko dai ta haife shi da kyar da kyar. Wasu halittar tun daga ciki Allah ke kashe su. Don haka ake kashe wasu tun kafin su kai ga girman su, tun kafin su kai shuyuka, in ji Allah. Wal tablugu ajalan musamma. Kuma da aka bar ku ba a kashe ku kuna ƙananan ba, wasu za a bar ku, ba a bar ku ku isa ajalan musamman, zuwa ga ajali musamman wanda aka ambata. Yana nan yana tafiya a kwan a tashi ake yau babu shi, ya iso ajalinsa. Duk wanda ya iso ajalinsa aka wuce shi, shi a nan yake tsayawa, sai dai a kai shi rami. Waɗanda suke ajalin su bai zo su ci gaba da harka. Yan uwa musulmi, yadda Allah ya ce ya muku irin wannan abin da ya muku na halitta, sannan ya muku wannan misalai, wa la'allakum ta'qiluna, wato aini kai taqilu wa tafhamu ma khalaqa Allahu lakum min an-ni'am, don ku hankalta ku fahimci irin abin da Allah ya muku na ni'ima nan domin ku bauta masa wahdahu la sharika lahu, shi kadai. Yace mana:
هو الذي يحيي ويميت.
Na'am.
فإذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Kuma ku yadda huwa allazi, shine dai Allah, yuhyi, yake kashewa. Yaran ne ko na cikin ne ko tsofin ne, duk dai wanda kuka ga ya mutu, Allah ne yake kashe shi. Wa yumitu, idan shi yake rayar da shi. Wa yumitu kuma shi ke kashewa. Duk wanda kuka ga ya rayu, Allah ne yake rayar da shi. Idan Allah bai kawo ajalinsa ba, sai maza su shiga gumurzu a ce ko ƙwarzane bai yi ba. Wasu mota sai kuli kuli da su a ce ba wanda ya ƙwarzane. In an ga motar ko ba za ta yi aiki ba. Wannan aiki daidai Allah. Haka ne ko ba haka ba? In ya ga dama ko kana tafiya sai yana tafiya kullum sai aka ga ya faɗi, Allah ya neme shi lokacin. Ba haɗari ba komi. Ɗan uwa musulmi. Don haka ashe kenan wa tablugu ajalan musamma wa la'allakum ta'qiluna. Yace huwa allazi yuhyi wa yumiitu, ko? Huwa allazi kuma shine yuhyi yake rayarwa, wa yumiitu shi yake kashewa. To shi kuma al'amarinsa, fa idza qada amran, idan ya nufin hukunta wani al'amari, shi baya gayya. Wani ku zo, wani ku zo, wani ku zo. Kamar mai jinka ya gama aikinsa, idan a ɗora masa, bai ɗora ma shi kaɗai. Haka ne ko ba haka ba? In zai aure baya yin shi kaɗai, in an mutu masa baya yin shi kaɗai, sai ya yi ne? Sai ya yi gayya. To shi Allah baya cikin irin wannan. Duk abin da ya so ya aiwatar, yakan ce da abu kun ya kasance, fa yakunu, sai ya kasance kawai. Tunda ya saita halitta haka shi take tafiya, tunda ya saita mutuwar ya ba ita ma haka take tafiya. Yace ki ɗauki duk wanda ajalinsa yake, je ki ɗauka, sai ta zo ta ɗauka kawai. Haka Allah yake yi. Na bi albarka Alqur'ani. Yace:
ألم تر إلى الذين يجادلون في آيات الله أنى يصرفون.
Yanzu da Allah da musulmi muminai masu hankali masu imani, wannan kawai ba su bauta wa Allah ba. Ya isa yi Allah subhanahu wa ta'ala. Amma sai yace menene? Alam tara ila allazina yujadiluna fi ayatin lahi, yanzu ba ku yi mamaki ga waɗanda suke yujadiluna suna jayayya fi ayatin lahi, cikin ayoyin Allah ba, da umarnin da yake musu, da ayoyin da ya saukar da su. Wai gashi suna da Allah, ku ji yadda aka yi su ba jiya jiya nan. Ya faɗi kuma yadda aka yi su, amma wai suna jayayya da ayatin lahi, ayoyin Allah. Sai ka ga mutum ka ja masa ayan Qur'ani ya ce ka wannan kamar ka zage shi yake, kamar ka zage shi. Wannan abu ba kankanin hadari ba. Allah fa yana cewa duk wanda aka karanta ayan Qur'ani, in dai ba fassara rai aka masa ba, an fassara haka take, kuma nan sai ya ɓaci, Allah bai damu da sallah ba, yake kafiri. Wa idza tutla alaihim ayatuna bayyinat ta'rifu fi wujuhil ladina kafaru munkara. Idan kana so ka gane kafiri, yake a karanta ayoyi wanda kuka ga ransa ya ɓaci, to kafiri ne. Bai damu ko yana sallah ko baya sallah ba. Ayan Qur'ani idan ta sauko, idan aka faɗe ta, musulmi wato farin ciki suke da murna. In haka suratu abin nan abin ta faɗa, Tauba ta faɗa.
In an saukar musu da ayoyi, sai ga idahum yastabshirun, suna ta farin ciki, yau aya ta sauka. Haka ake son musulmi da Alqur'ani. To don haka Allah ya ce annahu yusrafuna. Yau ta ina aka karkatar da hankulan su har suke karyata Allah? Amma da ne a ya ce.
الذين كذبوا بالكتاب وبما أرسلنا به رسلنا فسوف يعلمون.
Idil aghlalu ne ka
الأغلال في أعناقهم والسلاسل يسحبون في الحميم ثم في النار يسجرون.
Je ka kai su ƙarfi. Malam, alladhina kazzabu bil kitab, alladhina kazzabu bil qur'ani, duk waɗanda suke ƙaryata ayan littafin Alqur'ani da shi Allah yake a nan, ya ce wa bima arsalna bihi rusulana, da kuma abunda ma ba Qur'ani na Annabi Muhammadu kai ba, wanda suka ƙaryata kuma duk abunda aka aiko manzannin mu da shi. Allah ta kare waɗannan, fa sawfa ya'lamuna, in mun gane za su gane kuskure. Yaushe za su gane kuskuren su? Idil aghlalu fi a'naqihim, lokacin da suka ga daurin kukuma wasalafi da sarƙoƙi na wutan jahannama a wuyan su, an ɗaure su, an darge su, a lokacin za su gane kuren su. Yushabuna, za a zo ana jan su fil hamimi, cikin ruwan zafi, thumma bin nari yusjaruna, sannan za a zo ana kona su a cikin wutar jahannama kuma. A lokacin ba za ku gane kuren su ba, ba za ku gane abin da suka yi ba, in ji Allah subhanahu wa ta'ala ya ce.
ثم قيل لهم أين ما كنتم تشركون من دون الله؟ قالوا ضلوا عنا بل لم نكن ندعو من قبل شيئا. كذلك يضل الله الكافرين.
To qila lahum, sannan sai a ce da su bayan wannan azaba, aina ma kuntum tushrikuna min dunillahi? Ah, yau irin wannan azaba da ake babbaka muku, ina abin da kuka kasance kuke shirka da shi koma bayan Allah? Ya kamata su zo su taimake mu. Kaji ana musu wannan magana ai tawbihan lahum, don walakanci gare su. Ina abin da kuka kasance kuke shirka da Allah, ya zo ya hana abu wannan azaba ba? Qalu, su ce ai ballu anna, sun bace mana. Kai mai jiran wani ya ce ballu anna, wuri ya yi wuri, Allah sun ɓace mana, ba mu ma gansu, idan aku gansu? Kowa na ta fama, wasu kuma suna tare da ku a cikin wuta, me za su iya hasadawa? An tsare ku a kurkuku ɗaya, kana cewa ana wani ka ɗauki beli na, shi ma ba a yi nasa ba. Aka ga mutuwar kasko za a yi. Dallu anna, suka ce ba kai Allah ne, muna so mu gaya maka, lam nakun nad'u min qablu shay'a, ba mu kasance muna bautan wani abu koma bayan Allah ba a duniya. Wannan ai ƙarya ce. Bayan suna cikin azaba an kama su da laifi. Kazalika ko yudillullahu al-kafirina, kamar yadda ka gani sun yi wannan abu, sun ƙaryata Allah, sun ƙaryata littafin Allah, sun ƙaryata abin da aka aiko manzanni da shi, sun littafin annabawa, suka fada wannan hali, suka bi wasu wanda ba Allah ba tun a nan duniya. To ayu billullahu al-kafir, haka Allah ke bata kafirai. Ba za su gane wannan abu da haka za su yi a duniya su kowa su shiga cikin wuta. Allah kare mu. Yace mana.
ذلكم بما كنتم تفرحون في الأرض بغير الحق وبما كنتم تمرحون.
Zalikumul azab, wannan azaba duk da ake muku fa, bima kuntum tafrahuna fil ardi, saboda abunda kuka kasance kuke yi farin ciki, kuna girman kai. An ce muku ga zancen Allah, kuka ce kun kafi wannan. An ce muku ga zancen Allah, kuka ce wannan fitina za a yi. Saboda haka fa wannan azaba ta ce muku. Wa bima kuntum tamrahuna, da abin da kuka kasance kuke riritawa, kuke jin daɗi da shi, kuna gaba zai kare ba. Shi ya ja ku kuka ji kuka shiga wannan hali, in ji Allah ya ce.
ادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها.
Na'am.
فبئس مثوى المتكبرين.
Sai a ce da su udkhulu, ku zo ku shiga abwaba jahannama, ƙofofin wutan jahannama. Kowanne da ƙofofin da za su shiga.
Domin ita wutar jahannama laha sab'atu abwab, li kulli babin minhum juz'un maqsuum. Haka suratul Nahl take mana, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace nabbi ibadi ko anni ana al-ghafurur rahim wa anna azabi huwa al-azabul alim. Mun bar ta ma a baya inda Allah ya ce wutar jahannama laha sab'atu abwab, tana da ƙofofi guda bakwai. Ƙofofi guda bakwai ɗin nan, kaga dai akwai Lazza, akwai Hutama, akwai Hawiya, akwai Jahimu, akwai Sa'ira, akwai Saƙara, akwai menene? Hudama. Su dai 10 bakwai ne za ka samu. Waɗannan wuta da ake faɗa nau'uka ne na ƙofofin wutar jahannama, kowace irin azabar ta daban. Amma rungurun uwar gidan gaba da ita ce wutar jahannama, ba mai bala'i, ita ce kaɗai da asabu abu abuwaɗin. Wasu su yi ƙofar Laza, wasu a samu ƙofar Hudama, wasu a samu ƙofar Hawiya, wasu a samu ƙofar Jahimu, wasu Sa'ira, wasu Sakara. Ka ji wata wutar Sakara, wata ƙofar mana kai ka san dai ka shiga sai tashin hankali ya samu kuma haba mana wutan jahannama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace udkhulu abwaaba jahannama, ku shiga ƙofofin wutan jahannaman nan, khalidina fiha, kuma kar ku yi tsammanin wuta kuna madawwama a ciki har abada, kun shiga kenan. Domin ita wutan lahira in ta shiga fa sai Allah ya ce a kulle ta. Haka ne ko ba haka ba? Wallazina kafaru menene hum ashabul mash'ama alaihim naru suna cikin wuta, za a samu wuta, Allah ya ce wacce ake kullewa. Wata sura ta ƙara bayani ta ce fi amadin mumaddada, kuma sai a ɗaure su muqarrani na fil asfali, ga ɗauri, ga bala'in wutan jahannama, ga kuma wato za a kulle ta. Duk mai cewa zai je ɗauko wani a cikin wutan nan ko ya tinka mana sadaka a rayuwar wani ya al'umma. To Allah ya buɗe, Allah ya sa a mizani. Allah Ubangiji ya buɗa, ya ƙara hasken samun albarka alƙur'ani. Wato wannan wuta da ake ce za ka to sai an kulle muku sadaka. Kun san muku sadaka ko? Allah ya ce ita a bar kullewa ce, da an gama sa su za a kulle ta. Yanzu abin da za mu tambaya ga wanda za su shiga su ɗauko, a ina wajen wa za su karɓo makulli? Mala'ika masu tsaron wuta, don su Allah ya ce su buɗe wannan wuta, wuta su shiga. In sun shiga su kulle. Kenan ba kulle suna wajen wa? Wa ya ba su ajiya? Kai ga haka da su baka ka ce akwai wani naka a ciki, a taimaka maka da makulli za ka buɗe. Ai wannan mala'iku wallahi ko Annabi Muhammadu ba za su ba makulli. Yau ma Annabi Muhammadu ya haɗa shi da makullin wuta? Yana cikin aljannarsa da ƴan matansa. A ce manzon Allah zai taso ya shiga wutar, ya shiga. Suwa zai ɗauko? Wanda suka saba masa. Suwa zai ɗauko? Wanda suka saba wa Allah. Manzon Allah ga ya tafi zai ɗauko su. Kai!
Baka ƙarya.
A sake tunani.
Gaskiya ne.
A sake tunani. Lahira sai an yi hukunci, an yi hisabi. Allah ya sa a kora ƴan wuta wuta, Allah ya sa a riƙa ƴan aljanna aljanna. Kowanne in suka shiga Allah ya ce khalidina fiha. Kai Allah ya ce dawama a cikin wutan nan, fa bi'sa masawal mutakabbirin. Tir da mazaunin masu girman kai a cikin wutan jahannama. Ai girman kai ya kai girman kai mana, a ce maka ga ubangijinka mahalicinka wanda ya ma komai ga abin da yake, kace shi kawai. Kaga akwai musifa ya mutane. Ya ce mana
فاصبر إن وعد الله حق فإما نرينك بعض الذي نعدهم أو نتوفينك فإلينا يرجعون.
Fasbir ya Rasulallahi, ka ji tasliya injin wajen Allah. Ya kamata Annabi Muhammad shi ne Allah haƙuri, amma sai ya ni fasbir ya Rasulallahi, Annabi Muhammad kai haƙuri, saboda ya san bala'in da ya shiga akan bashi alqur'ani nan. Kai haƙuri, Inna wa'adallahi haqqun. Lalle alƙawarin Allah gaskiya ne, da yake zai azabtar da su a duniya kuma zai azabtar da su a lahira. Kai haƙuri, fa imma nuriyannaka ba'd alladhina na'iduhum, ko dai tun kana rai da rai mu nuna maka sashin abin da muke musu alƙawari na azaba. Kuma ya nuna musu a kira da rai don an je Badar. Badar ɗin nan da aka je, nace maka manyan kafirai na gefen Makka da na cikin garin Makka, malamai da baki ga taka taro. Allah sa mizanin kuma ya ƙara biyu. Wato sun taru sun yi alkawarin daga nan manzon Allah kwana ya ƙare, musulmin da suka yi imani da shi kwana ya ƙare, za a gama da su, musulunci ya mutu. Manyan kafirai Makka abin da suka yi alkawari a yaƙin Badar, don haɗaɗɗen yaƙi aka yi ba taɓa yin irinsa ba. Suka fita ga makami ga manyan abubuwa, manzon Allah ya fita da ƴan tsirarun mutane marasa makami. Amma ku dubi abin da Allah ya musu. Sai da Allah ya dawo ce musu, laqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum adilla. Ku tuna Annabi Muhammadu, kai da mutanenka, mu Allah mun taimake ku a yaƙin Badar wa antum adilla wa antum qalilun. Kuna ɗan kaɗan kafin sun ninka ku. Amma da aka je duk shugabannin kafirai nan ana aka kashe su. In ban da Abu Sufyan ba wanda ya ɓuya, ba wanda ya tsira. Su Abu Jahil da kake ji, su Abu Lahabi da kake ji, duk ana aka karkashe su. Duk manyan kafirai nan su kullawa annabi za su kashe shi, ana aka kashe su. Yayin Badar. Fariqan taqtuluna wa ta'siruna fariqa. Mu'minai man mutanen manzon Allah aka dawo da ɗaurin ruba iyaka. An kashe ko ba iyaka a yaƙin Badar. Sai da Allah ya zo ya ce laqad nasarakumullahu fi mawadin kathira. Kuma ya ce wa yawma Hunaini. A wuraren yaƙi da dama an taimake ku, haka nan a yaƙin Hunaini ma an taimake ku. Idh a'jabatkum kasratukum. Nan kuma suka yi alfahari musulmi da yawansu da suka je arna suka watsa su. Allah ya sake tattara su suka zo suka ci arna. Shine ce na taimake ku a wurin yaƙuƙuka da yawa. Wa yawma Hunaini, ran Hunaini ma na taimake, ran da arna suka kore ku, zan sake tattaro ku kuka zo ka kashe arnan kuka kore su. Ba taimake su ba. To Badar ita kadai aka ware, ya ce wa laqad nasarakumullahu bi Badarin wa antum adilla. Kuma da ran nan an kashe daga nan ƙungiyar kafirci ta mutu. Haka Allah ya mutu. Tunda aka tattara tsiraru, tsiraru, tsiraru suka rage. Annabi Muhammad ya dawo ya ci su gaba ɗayan su. Allah ya jefa musu tsoro. Daga cikin sojojin Allah akwai tsoro ya jefa musu. Suka tsori da suka ce ba za su iya tarban mutanen Annabi Muhammadu ba, sallallahu alaihi wasallam. Sun zo sun sauka a wajen gari. Duk inda aka duba wuta ne an hura da dare. Wannan komanda da naka, wannan komanda, kashi kashi da ba haka ake yi. Inda duka ga wuta tana ci, to komanda ne da sojojinsa a baya, wanda aka naɗa rage ta wuri kaza. Suka ga wutan ba iyaka. Daga nan tsoro ya kama, suka ce kai ba za su iya ba. Sai suka saranda, wasu suka shiga cikin Kaba, wasu suka shiga gidajen suka kulle. Manzon Allah ya shigo ba a yaƙin ba. Ya ci Makka haka kawai ba a yaƙin ba. An ce daidai inda wannan Khalid ibn Walid ya bi shi ne ya sassa ne kan hannun wurin mai. Sai shi an baya baya. Amma ba a yaƙin ba. Ni ƙwarai da gaske Allah ya hana a yaƙi. Shi ke nan ba a yaƙin ba. Allah ya da an yaƙin da wannan ma zai yawa. Da musulmin da suke Makka ba su hijira ba, da Allah in an shiga Allah ya ce da ba wanda za a rage. Ni ƙwarai da gaske. Da sai gaba ɗaya sai ku kashe su. An da ta'uhum bi menene? Fa tusibakum arrasum minhum bi ghairi ilmi, bi ghairi ilmi. Sai ku kashe arnan da musulmi har laifi ya kama ku ba sun kashe musulmi ba. To gaba ɗaya sai Allah ya hana yaƙi, aka shiga suka kori ta gaba ɗaya. Sai dai ka ga yadkhuluna fi dinillahi afwaja, aka ce manzon Allah ya karɓi Makka. Wannan mai unguwa ya shigo jama'a sa gaba a zo gaban manzon Allah. Allah ya jama'a jama'a aka yi kai duka aka zo aka karɓi musulunci. Manzon Allah ya gama da garin gaba ɗaya. Sai da abin da ya gefe kuma an gama da Makka. Ba sauran kafiri. Sai dai munafukai kawai, amma ba sauran kafiri. Duk an gama da su, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ya ce mana karatunmu. Eh?
Fa in ma nuriyannaka ba'd alladhina iduhum, kai haƙuri ya Rasulullahi, alƙawarin Allah gaskiya ne. Ko dai mu nuna maka shashin abin da muke musu alƙawari tun a nan duniya, aw ko kuwa na tawaffayannaka, mu karɓi ranka ka mutu. In ka mutu, fa ilaina yurja'una, zuwa gare mu za a komo, za su dawo. Ga ka, ga su, gani, ka ga abin da musu alƙawari ya Rasulullahi. Sai ya ce:
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك.
Ma kana.
وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله. فإذا جاء أمر الله قضي بالحق وخسر هنالك المبطلون.
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك يا رسول الله، lallai haƙiƙa mun aiko rusulan, manzanni da yawa, min qablika, ay min qabli irsalika, tun kafin a aiko ka, ba kai ne na ƙarshe. Minhum, daga cikin su, man qasasna alayka, akwai wanda muka baka labarin su, wa minhum man lam naqasus alayka, daga ciki akwai wanda ba mu baka labarin su ba. Wato manzon Allah har ya tafi lahira wajen Allah subhanahu wa ta'ala bai san wasu manzannin ba. Wani manzanni ya sani? Iya waɗanda Qur'ani ya ambata nan, ko dai 28 ko dai 27, in kun duba dai za ku same su. Allah ya riga ya kira sunayensu a Qur'ani. To su kadai manzon Allah ya sani. Amma wasu manzannin Allah ya ce ko labarin su ba mu baka ba. Minhum, daga cikin su, man qasasna alayka, akwai wanda muka baka labarin su, wa minhum man lam naqasus alayka, daga ciki akwai wanda mu baka labarin su ba. Ashe in ka zo ka ce annabawa dubu kaza da dubu kaza da dubu kaza, kai ilimin ka ya wuce na manzon Allah, in ji Allah. Allah ya ce annabi mun baka labarin wasu, ba mu baka labarin wasu ba. Kuma da suka dame ka, idan kai manzo ne na gaskiya daga Allah, laula utiya misla ma utiya rusulullah, me ya hana a baka mu'jizozi irin wanda aka ba manzanni gabaninka? Eh, haka suka faɗa masa. Suka ce, ya ce to ka ƙyale su. A cikin ba da haƙuri ya ce wa ma kana li rasulin an yatiya bi ayatin, ay bi mu'jizatin. Manzo ta karin kansa ba zai yiwu ya zo da mu'jiza ba, ko min fusata shi da aka yi, illa bi idnillah, illa bi amrillah, sai Allah ya yi umarni kuma ya yi izini kuma ya ba manzon ya zo da mu'jizan sannan ya zo da ita. Amma duk yadda aka fusata ka, kai ba za ka iya zuwa da aya ba. Mu'jiza irin ta Annabi Musa, ya zo da kwaɗi, ya zo da sanda, ya zo da waye, Salihu ya zo da taguwa, Isa ya zo da kaza, ya zo da kaza. Kai duk yadda suka fusata ka ba za ka iya zuwa da shi ba. Ka ce musu masu neman mu'jiza a wajenka, umma ma mana ana an nursila bil ayati illa an kazzaba bihal awwaluna. Ka ce abin da yasa ba mu aiko maka mu'jizoji ba, kai ne annabin ƙarshe, in suka ƙaryata akwai haɗari. Ya sai a ce duniya gaba ɗaya, zan gidan duniya ne gaba ɗaya. Waɗancan in an aiko su da littattafai mutanen su sun ƙi, to in an aiko mu suka ce mu'jiza suke so, in an kawo da suka ƙi, iya su ake kifewa. To yanzu shi manzo Allah an gama masa duniya gaba ɗaya, yaya kuka gani? Juyin waina za a mata akwai wahala ne wajen Allah. Yadda aka yi juyin waina da mutanen Annabi Lutu, wallahi duniyar haka da a juyi. An ba Annabi Muhammad Qur'ani, suka ce ba ku yadda ba, sai an zo da aya da ta tabbatar da shi manzo ne. To idan aka ba ka kuka ƙaryata ba, to ku lura yanzu duniyar gaba ɗayanta za a ɗauka a kife ta. Ko amma ya tashi kawai, ko amma ya tashi. Da mutanen ɗan annabawan ila qaumihi, mutanen da kawai ake wannan azabar. Sauran wani har inda ba aika musu wasu na raye. To yanzu an ba manzon Allah, ka ce wa ma mana ana an nuzul bil ayati illa an kazzab. Abin da yasa kai ba mu baka ayoyi ba, don mun ba na farko sun ƙaryata. Kuma mu wa ma nursil bil ayati illa takhawifa, ba mu turo mu'jiza bayan littafi da muka saukar illa takhawifa, sai don gargaɗi da tsoratarwa. Yanzu kan fa an fa kawo muku Annabi Muhammadu, an kawo muku littafin Alqur'ani, duk bai ishe ku imani ba sai an kawo mu'jiza. To ka ce in mun aiko mu'jiza ba gargaɗi muke yi, ba zai yi mu aiko littafi ku ki, ku ce mu'jiza kuke so, kuma a ba ku kace kuma nan ma sihiri ne, ƙarya ne.
A kun nemi faɗa, kun nemi kifewa daga Allah subhanahu wa ta'ala. Don haka ka yi haƙuri ya Rasulallahi, wa ma kana li rasulin an yati bi ayatin illa bi idnillahi. Fa idza jaa amrullahi, to idan al'amarin Allah ya zo na hallakan su, aka tada su, qudiya bil haqqi ko? To Allah in ya tada kiyama sai ya hukunci na gaskiya, a ba 'yan aljanna aljannan su, a ba 'yan wutan su. To a lokacin da aka yi wannan hukunci, wa khasira hunalikal mubtiluna, tun mabarnata wanda suka saƙon annabawan nan gaba ɗaya, ai wa khasira, sun tabe wa wannan fili. Yo, wa zai taimake su, wa zai dora su? Sun gama tabewa, in ji Allah. Yace:
الله الذي جعل لكم الأنعام لتركبوا منها ومنها تأكلون.
Malam, ka ji ni'imomi ba wanda suka cancanta na abdullahi wa nuwahhiduhu wahdahu, yadda ya kamata mu bauta wa Allah mu kaɗaita shi kaɗai. Yace Allahu allazi ko khalaqa lakumul, ja'ala lakumul an'ama, ja'ala bi ma'ana khalaqa, ala wa khalaqa, ja'ala lakumul an'ama ay khalaqa lakumul an'ama, shine yayi muku dabbobi kuma ya sanya muku su dabbobin, litarkabu minha, don ku hawo su daga ciki. Haka ne ko? Da akwai daga cikin su hamulatan wa farsha, akwai wanda za ta ɗauke ku kuma ta ɗauki kayan ku, wa farsha, akwai wacce take dab da ƙasa. Kai ka san ba za ka iya cewa akuya bari ka lafta buhun ka ba, to ka hau kai kaɗai ba zai yiwu ba. Akuya da tumaki wannan nau'i ba za a musu wannan ba. Shi yasa Allah ya kawo min ɗin tabi'idiyya, bayan ya muku su, yayi raƙumi, yayi shanu, yayi awaki, yayi tumaki, ya ce to wa minha ta'kuluna, daga ciki akwai a wanda kuke ci, litarkabu haka ko, don ku hau su, wa minha, daga cikin su kuma akwai ci kawai za a yi banda hawa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Daga cikin su akwai wanda kuke hawan su, ku lafta musu kaya kamar raƙumi da shanu, ana musu wannan. Amma tumaki, awaki sai dai a ci kurum, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Yace:
ولكم فيها منافع ولتبلغوا عليها حاجة في صدوركم وعليها وعلى الفلك تحملون.
Allah ya ce litarkabu wa minha ta'kulun wa lakum fiha manafi'u kathira. Kai, a cikin dabbobi, ku bar maganan hawa da ci, akwai abun amfani mai yawa a cikinsu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga dai ba a bar gashin ba, ba a bar fata ba, ba a bar ƙashi ba. Haka ne ko ba haka ba? Domin tufan da za a saƙa muku ta kayan ta gashin dabbobi, ta fi kowace tufa tsada. Mai bi mata sai na audugan tsamiya, ba na shuka ba. Audugan tsamiya, akwai wanda ya san ta ko? Wanda a gindin tsamiya ake duba, sai ka samu auduga a tare a jikin tsamiyan take haihuwa a gindin bishiya, sai a ciccire su. To wayannan sun fi kowanne tsada, sun fi na auduga tsada. Malam, su ji. Dabbobi ma an yi masu shukan gashi kawai. In an aske su, gashin zai ja ƙasa. A cikin sati 2 sun sake dawowa da shi. Sai ga kir ana askewa kawai. Suna nan kamar tumaki, sun fi tumaki tsawo. Kuna kallo za ku gansu. An yi su don shuka gashi kawai. Yan uwa musulmi, don haka akwai amfani mai yawa daga ciki, kasira mai yawa. Wa minha ta'kuluna, daga ciki, wa litablugu alaiha hajatan fi sudurikum. Kuma akwai waɗanda kuma za ku isar da buƙatan ku a kansu, buƙatan da take cikin zukatanku, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wa alaiha kuma ko? Akan dabbobin, wa alal fulki, kuma akan jiragen ruwa, tuhmaluna, ake ɗaukan ku. Jirgi mai ɗaukan kaya da mutum. Haka ne ko ba haka ba? Haka dabbobi. Allah ya ce ni'iman da na muku kenan. Ya ce mana:
ويريكم آياته فأي آيات الله تنكرون.
Wa yurikum ayatihi wa qudratihi wa quwwatihi wa ajaibihi. Allah kullum yana gwada muku ayoyinsa na mu'jiza, na abubuwan mamaki.
Yana nuna muku ƙarfinsa, yana nuna muku kuduransa, in Allah subhanahu wa ta'ala. To ku in dai kuna da hankali, fa ayya ayatin lahi tunkiruna? Wani dalilin Allah ne za ku ki kuma? Me ya kamata ku ki a cikin bayanin da Allah yake muku? Malam, babu. Sai ya ce:
أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم، كانوا أكثر منهم وأشد قوة وآثارا في الأرض.
Na'am.
وآثارا في الأرض فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Afalam yasiru, ai a ka'adu, su mutanenka suke shakkan abin da ka zo da shi, suke shakkan maganan Allah nan. A ka'adu, zama suka yi, shine alifin istifhamin nan. Falam yasiru, ba su tafiya ba ne, fa yanzuru, su je su kalli, kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim, yaya ƙarshen waɗanda suke gabanin su da su ƙaryata annabawansu da littattafan annabawansu ya kasance. Ba kyan wada. To mutanen ka zama suka yi ne ba su je sun duba ba. Kanu akasara minhum, wa'ancan sun fi su yawan dukiya, shine akasara minhum, wa ashadda quwwatan, kuma sun fi su yawan ƙarfin jiki. Yo, mutanen Annabi Muhammad sun kai Adawa ne? Waɗanda Allah ya ce allati lam yukhlaq mithluha fil bilad, wanda tun da aka fara halitta ba a taɓa halittan ƙarfi irin su ba, in ji Allah da kansa. Wa ashadda quwwatan wani wa asaran fil ardi, kuma in dai a motsa ƙasan nan ce, a ce a sa abun noma na zamani a motsa ta, ta ba da amfani irin yadda yake so da kayayyakin da ƙasa ta mallaka, Allah ya ce waɗancan da na hallaka su fi mutanenka. Amma da na turo musu bala'in, ya Rasulullahi, fa ma agana anhum ma kanu yakasibuna. Duk abin da suka tara da ƙarfin da abin da suka tanada, da na turo bala'in bai kare musu komai ba. Shi kenan sun tafi. Kaga kenan mutanen Annabi Muhammad ayi hattara ke. Yace mana:
فلما جاءتهم رسلهم بالبينات فرحوا بما عندهم من العلم وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Lamma ja'atuhum rusuluhum bil bayyinati, su waɗancan mutane da suka gabaci mutanen ka ya Rasulullahi, lokacin da manzannin su suka zo musu bil bayyinati, da hujjoji mabayyana, ga dai littattafai da aka sarƙo musu daga Allah, ga mu'jizozin da suka nema, Allah ya nuna tattara musu na ba su. Da manzannin suka zo, farihu bima indahum min al-ilmi, ai sai suka wadatu da abin da ke tare da su na ilimi. Suka ce manzannin nan ƙauyawa ne kawai, ba su ci gaba. Malam, ka ji abin da suka yi. Shine farihu bima indahum, suka kai farin ciki, suka wadatu da abin da ke tattare da su na ilimi da suke gani sun san wani abu, suka yi watsi da manzannin nan da abin da aka aiko manzannin nan. Allah ya ce da suka yi haka kuwa, wa haka bihim ma kanu bihi yastahzi'una, abin da suka kasance suna musu izgilancin nan sai ya sauka a kansu. Eh, ƙwarai da gaske, sai ya sauka a kansu. Eh, ya ce abun mamaki, abun mamaki ya zama abun tausayi. Eh, ƙwarai da gaske haka aka musu ba. Allah ya gargaje su. Sai ya ce:
فلما رأوا بأسنا قالوا آمنا بالله وحده وكفرنا بما كنا به مشركين.
Inna Allah ya ce ai sai garin Yunusa kawai aka taɓa yi wa haka. Falamma ra'aw ba'athana, lokacin da suka ga bala'in mu, azaban mu, shine ba'athana, ya taso musu gadangada, qalu amanna, sai suka ce mun yi imani billahi, da Allah, wahdahu, shi kadai, ba za mu sake bauta wa kowa ba sai Allah shi kadai. Lamma ra'aw ba'athana, lokacin da suka ga azaban namu yayi, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, wa kafarna bima kunna bihi mushrikin, suka ce duk abin da muka kasance muna haɗa shi da Allah, yanzu mun kafurce masa, ba mu ba shi, Allah mun tuba zuwa gare ka, kai kaɗai za mu bauta. Yace:
فلم يك ينفعهم إيمانهم لما رأوا بأسنا. سنة الله التي قد خلت في عباده وخسر هنالك الكافرون.
Wa khasira. Allah ya ce da bala'in ya taso suka ce amanna billahi wahdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikin. Allah ne fa lam yaku yanfa'uhum imanuhum lamma ra'u ba'sa. Lokacin nan imanin da suka yi, Allah ce bai amfane su ba, lokacin ya riga ya kuri. Allah ya ce tun da yake hallakawa gari Yunusa ne kawai. Fa amru mata ala da suka yi imani, Allah ya ce azaban ta dakata, muka raya su zuwa lokacin da muka ga dama. Su ma sun yi sa'a ne annabin su ya gudu. Eh, ƙwarai da gaske, don annabin da bai gudu ba, to da suna renin nan ba zai fita tsakanin su har azabar ta ci musu, saboda sun rena shi, saboda reni da fusatawa bai gudu. A kaga abu ta kai iyaka. To da Allah ya taimake su ya gudu, shikenan. Aka zo aka neme shi babu, suka durƙusa suka ɗaga hannu suka ce Allah mun.